Sauti na huɗu, addini da bayaninsa da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Addini yana da muhimmanci a cikin ruwayin addini, kuma wasu ruwayin sun zo cewa darajar mutane da darajarsu da addini ne. Addini shine kyawawa baki ɗaya, shine addini. Don haka daidai gwargwadon kyawawan ayyukan mutum, daidai gwargwadon addininsa, daidai gwargwadon kyakkyawan tunaninsa game da rayuwa, daidai gwargwadon kyakkyawan addininsa. Amirul Wasiyin Imam Ali, amincin Allah tabbata gare shi, yana cewa man dakka fiddini nazaruhu jalla yawmal qiyamati khataruhu. Wanda addinin ya zurfafa, wato ya fi kowa riko da dokokin addini, ya fi kowa zama mai kula, zai zama yana da matsayi babba a ranar alkiyama. A wata ruwa yana cewa addini nur, addini haske ne. Wannan ruwayoyi sun zo a littafin Gurar Hikam, hadisi na 8807. Amma ruwaya ta biyu ta zo ne a hadisi na 313 cewa addini haske ne. Har ila yau daga Gurar Hikam, hadisi na 1354 yana cewa daga Imam Ali shi ma, amincin Allah ya tabbata gare shi, inna afdal addin, mafificin addini, alhubbu fillah, so dan Allah, wal bughdu fillah, da ki dan Allah. Wannan shine asasin addini. Duk abin da zaka so ya zamanto Allah aka kalla aka so abin, da abin da za a ki ya zama Allah aka kalla aka ki abin, ba a rufe ido ba da duhun ƙwaƙwalwa. Ya zamanto kawai mutum ko dai yana kallon kabila, ko yana kallon ɓangare, ko yana kallon addini, ko yana kallon mazhaba wajen so da ki, wajen mutuntawa. A abin da ya kamata ya kalla shine Allah a ko ina yake, a addininsa ne ko ba addininsa ba, a mazhabarsa ce ko ba mazhabarsa ba, a ƙungiyarsa ce ko ba ƙungiyarsa ba. Bai yi wa ɗan addini na yi rashin gaskiya sai in goya masa baya akan wani ɗan addinin, ko ɗan ƙungiyata, ko ɗan gidanmu, ko ɗan mazhabanmu. Mafi muni ma yanzu da yawa mumine za ka samu wasu kallon ƙungiyance musu kanta, da kawai muhimmi shine ƙungiyarsa, wal iyadu billah. Allah shine ɓangare, shikenan. Waye daidai da abin da Allah ya ce sai ka so shi akan wannan. Tunda so mutlak zai wahala, so mutlak masu me ake so mutlak ko me yayi, amma wanda yake ba masu ba dole sai ya zamanto ma'aunin shari'a. Addinin ka ne ko ba addinin ka ba, mazhaba ka ce, dangin ku ne ko ba dangin ka ba. Wannan ma'auni shine Allah ya yi daidai da abin da Allah yake so ko bai daidai ba. Wannan shine mafificin addini. Wannan formula ce babba da za a aiwatar da ita a cikin ƙasashe baki ɗaya, da duniya baki ɗaya, da garuruwa baki ɗaya, da gidaje baki ɗaya, da an samu kwanciyar hankali a duniya, da an samu gaskiya ta yalwata, da an samu aminci na rayuwa, da an samu zaman lafiya. Muhimmancin addini ya kai ga cewa ba a karɓa abu ko kyakkyawa ne a lahira sai ta hanyar addini. Mun ji kuma asasin addini shine mai Allah. Idan Allah aka yi shi kenan zai karbu, idan ba Allah aka yi ba zai karbu ba. Wannan addini da manasa mai faɗi kenan. Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana cewa kana Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya kasance kathiran ma ya qulu fi khutbatihi ya ayyuhan nas dinakum dinakum. Da yawa yana faɗa huɗu ba ya ku mutane, addininku, ku yi riko da addininku, fa inna sai'a fihi khairun min alhasana fi ghairihi. Mummuna a cikin sa, mana kuskure da za a yi a cikin sa, ya fi kyakkyawa a waninsa, a ba addini ba. Ya ce zamantin mutum Allah ya nufa sai ya kuskure, ya fi a ce ba Allah ya nufa ba.
Wasai fihi tughfaru, mummuna ana yafewa a cikinsa, Allah zai yafe. Wal hasana fi ghairihi la tuqbalu, amma kyakkyawa a wannan addini ba a karɓarta. A fahimci addini sosai a mahanganmu a wannan ruwaya, saboda tarifin da muka yi addini a wancan lokaci a sauti na farko da kuma tarifin addini da duk ƙasa a nan, yadda musulunci ya kalle shi da faɗi yana da bambanci sosai. Nufin Allah shine addini, so dan Allah, ƙi dan Allah, so lamarin Allah, ƙin lamarin wani Allah shine ainihin addini, shine mafificin addini, ƙoƙoluwarsu kenan. Don haka mutum ya nufi Allah sai ya kuskure, ya fi ya nufi wani Allah sai ya dace. Saboda yin wani Allah zai zanto an nufi wani sharri ko wani mummunan abu, ko an nufi zati kai kansa kawai yake bautawa, yana yi ne don kansa ba don Allah ba. Wannan mummuna ne sosai a rayuwar mutum. Na'am, kowane abu yana da aibi. Aibin addini shine mai munanan halaye su shige shi. Idan munanan halaye suka shiga addini, addini ya lalace. Na'am, lalace addini ba wai addinin kansa ne fa zai lalace ba, shi ma abocin addinin ne zai lalace daidaice. Shine ma'anar aibin addini. Mu duba mu ga ruwayoyi da suka zo kan aibin da ke cikin addini, misalai ne kawai, amma ba haka ba duk wani mummunan abu sunan shi aibi a addini. Kamar yadda za mu ga aibi a jikin riga, aibi a jikin mota, aibi a jikin gida, aibi a jikin dabba, a jikin mutum. Haka ma wannan aibi ne a jikin addini. Adadin munanan halayen mutum, adadin aibinsa a cikin addininsa. Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana cewa afatuddin su'uzan, munana zato aibin addini ne. Gurar Hikam, hadisi na 3924. Hakanan ma ya zo a cikin Gurar Hikam hadisi na 6554 cewa fasaduddin a duniya, san duniya shine bacin addini. A wata ruwaya ta Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi daga alayensa da daga kakanninsa, afatuddin, aibin addini, alhasadu wal ujubu wal fakhru, hassada da jiji da kai da alfahari. Alkafi, juz'i na 2, shafi na 307, hadisi na 5, da shafi na 216, hadisi na 2. Don haka duk wani mummunan abu aibin addini ne. Ruwaye da yawa suka zo suna umarninmu da mai riko da addini. An karɓo daga Imam Ali da Imam Sadiq har ila yau dangane da tsananin riko da addini da a tabbata akan addini. Kamar yadda aka rawaito ruwaye da yawa cewa babu addini ga wanda yake saba Ubangiji. Muhimmancin kiyaye addini ba ƙaramin lamari ba ne a cikin rayuwar mutum. Wata ruwaya ta zo cewa daga Imam Ali shima, iza hadarat baliyatun faj'alu amwalakum duna anfusikum, idan bala'i ya sauka ku sanya dukiyoyinku su kare rayukanku. Wa iza nazalat nazilatun, amma idan wata musiba ta faɗo, faj'alu anfusakum dina dinikum, ku sanya rayukanku ya kare addininku, ya zama fansa ga addininku ko da za ku rasa rayukanku. Wa alamu annal halika man halaka dino, ku sani wanda ya halaka shine wanda addininsa ya halaka. Wal hariba man huriba dino, ribatacce shine wanda aka ribace addininsa. Saboda haka kiyaye addini muhimmi ne sosai. A duba wannan ruwaya har ila a cikin Usulul Kafi, juz'i na 2, shafi na 216, hadisi na 2. Muhimmancin kiyaye addini ba ƙarami ba ne a cikin addinin musulunci. Wajibi ne mutum ya kare addininsa. Kiyaye addini dole ne. Kiyaye mutunci, kiyaye dukiya, kiyaye rayuka, kiyaye addini shine mafi kololuwar matakin abin da za a kiyaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.